Mu barkanmu da warhaka. Sanin mu da saduwa da ku a cikin sabon shirin mu mai taken Sana'a Sa'a. Shirin Sana'a Sa'a shiri ne wanda zai riƙa wayarwa da al'umma kai domin su tashi su nemi na kansu ba tare da sun dogara da gwamnati ba. Shirin zai riƙa tattaunawa ne da masu sana'ar hannu domin jin irin nasarorin da suke samu. To masu kallon mu, a yau mun garzaya mun tattauna da wani mai furniture wanda muka tattauna da shi muka ji irin nasarorin da yake samu da kuma kalubalen da yake fuskanta. Sai ku biyo mu a daidai wannan lokaci don jin irin tattaunawar da muka yi da shi tare da ni, Amina Bello Abbas.
Sunana Yusuf Abdullahi Turaki, wanda aka fi sani da Turaki. Ana cewa da Turanci akan ce kafinta, da Hausa ai furniture, da Hausa akan ce kafinta. Gaskiya na ɗan ɗauki shekaru da dama ina yi gaskiya. Sana'a ce wadda alal hakikanin gaskiya duk wanda ya tsaya ya riƙe gaskiya a cikinta, to ba abin da za ta iya mayar da shi ba. Kuma sana'a ce wadda duk abin da aka ce aure ne na haɗa sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuɗi ake bamu, amma kuma me muna ba da gudunmawa. Kaga mu an tashi fitar da waɗanda za a ba lada a cikin irin wannan harkar raye sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga mu muna daga ciki. To kaga sana'a ce mai kyau, ka samu kuɗi kuma ka samu lada. Yawwa. Eh, muna akwai yara, akwai yara sosai. Gaskiya mutanen da muka yaye suna da ɗan dama, tunda wani lokacin mu muke yaye su da kanmu, wani lokacin yaranmu ne suke ɗaukar wasu yaran su koya musu kuma su yaye su. So abin kin ga da yake hawa hawa ne, tunda yanayin aikin namu ba wai mutum ɗaya ba ne yake, kowane da ɓangaren shi. Akwai ɓangaren da za ki ga ɓangaren harkar kujera, akwai ɓangaren harkar skeleton, akwai har ɓangaren harkar su kansu gado da divider da sub da ake yi. To haka abin yake, kowane ɓangare akwai waɗanda suke ɓangaren. Wanda yake ɓangaren kujera ba shi yake ɓangaren kujera gado ba, wanda yake ɓangaren skeleton ba shi yake ɓangaren kujera ba. So akwai kowanne. Skeleton shine kamar yanda ake haɗa katako kafin a kai a mayar da shi ga kujera. Ma'ana yadda za a ɗauki katako, a sarrafa katako, a mai da shi, a yi masa design ɗin yanayin yadda kujera ka ganta a hoto ko kake santa. To shi mai skeleton shi ne yake yin irin wannan. Yawwa. To gaskiya idan mutum zai yi wannan sana'ar, farko yana buƙatar abubuwa da yawa gaskiya, sai dai in me ɓangare ɗaya kake so ka yi. Kin ga me akwai wanda zaka ga shi ɓangaren kujera kawai yake. To wanda yake wannan ɓangaren harkar kujera kawai, kin ga me kana buƙata, akwai injinan da kake buƙata wajen yanke yanke. Dan ma dai yanzu alhamdulillahi akwai mutanen da suke san irin wa'annan injinan, kawai kuna kai musu katakon suna yi yanka muku, kuna biyan su. To sannan kuma idan haka ɓangaren kayan ɗaki ne, akwai su ma abubuwan da ake amfani da su. Akwai inji na yanka su jigsaw, akwai circular wadda da ita ake yanke yanken katakon da ita, musamman irin su MDF. Sannan kuma akwai su drillers, akwai abubuwa da yawa da wanda muke amfani da su gaskiya wajen yanayin ayyukan nan namu. To dole in mutum kana buƙatar irin wannan, to dole sai ka samo irin wa'annan ayyukan, domin me ka dinga samun dama kana cika wa mutane alkawari na yanda ka ɗaukan musu lokaci. Saboda yana daga cikin abubuwan da suka dan bada matsala shine idan baka da kayan aiki. So ka kai wancan ya ma a lokacin da kai zaka iya zuwa ka tarar da injin shi ba shi da lafiya. To rashin lafiyar injin shi ko matsalar injin shi kai ma za ta iya baka matsala a nan. So amma idan naka ne, duk ka san yanayin yanda zaka, idan wannan ya lalace kana da wani wanda zaka yi replacing ɗin shi. To kin je da ƙalubale, ana fuskantar ƙalubale ma'ana gaskiya ta ɓangarori da dama.
Mostly wani lokacin, just a recent, ba a daɗe ba, akwai wani yaron mu da ya zo yana aiki, ita circular da nake gaya muku ta yanka katako ta yanke masa hannu. Akwai wanda za ka ga ya samu matsala wajen drilling, ya samu matsala ya yana ɓula guri a samu saɓani ya ɓula kansa. Kin gani? Akwai wanda za ka ga irin wannan ya zo yaro ko ya ɗan koyo ya samu guduma ya buge hannunsa bai sani ba. To duk ana samun irin wa'annan matsalolin. To gaskiya irin wa'annan, sannan kuma akwai matsaloli da zaka ga ana fuskanta na tsakaninka da kwastoma. Wani ya zo ya haɗa ka da Allah, dan Allah ka taimaka masa ko kai menene, ya ɗauki kayan ya ƙi cika ma kuɗin. Wanda mafi yawanci sai ka ji ana cewa kafinta shi yake cuta, shi yake menene. To tunda shi ake kawo aiki, shi za a ringa ganin kamar shi yake cuta. Wanda kai kuma idan za a zo a tuntuɓe ka, mutanen da suka rufa wa asiri aka ɗauki kayan aka ƙi baka kuɗin, kai in zuwa za ka yi ka dinga faɗi, sai a ga eh, haƙiƙa yanzu kenan ku ake cuta. To akwai irin wannan, sai ka ga wani akan common throw pillow ya zo yana ta surutu, amma kai kuma sai ka ga ga kuɗaɗe da yawa, wata amarya an zo za a kai ta, ba kuɗi balance ɗin da za a biya ka ɗauki kayan. To irin wa'annan abubuwan duk suna daga cikin irin matsalolin da za ka ga ana fuskanta wajen irin wa'annan abubuwan. To irin wannan yana daga cikin abubuwan da matsalolin da mukan fuskance su a irin wannan. Wani lokacin za ka iya zuwa a samu matsala, ko yaron aikin ma, yaron da yake aikin, wanda ya ɗauko yake aikin, ya ba shi da lafiya, ko ya samu irin wannan matsalar da na gaya miki ta mashin, ko ya yanke mai hannu, ko dai wani matsala irin wannan. To gaskiya dai ba inda ta ɓangaren da ba a samu matsala gaskiya. Eh, nasarori alhamdulillah, kamar yadda na gaya miki a farko cewa sana'a ce wadda idan ka tsaya ka riƙe gaskiya da amana, ba inda ba za ta kai ka ba. To alhamdulillah, akwai nasarori da dama da muka samu a tun da muka fara wannan ayyukan namu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mu alhamdulillah, muna godiya ga Allah ga irin ni'imomin da yake yi mana. Alal hakikanin gaskiya, a ɗazun nan nake jin wani brief news da na ji gwamnatin tarayya tana cewa ba ta da damar da za ta iya samarwa da matasa aikin yi. To magana ta gaskiya, a kodayaushe ya kamata mutum ya tashi ya nemi na kansa, saboda a halin da ake ciki yanzu a rayuwa, duk ga mu yanzu mun yi karatu, to amma me, tun da kana da sana'ar yi, kana da sana'ar hannu, sana'ar hannu tana daga cikin sana'o'in da suke rufawa mutane asiri. Wallahi yanzu zaka iya tashi ka ji baka da ko sisi, amma yanzu nan zaka ga wasu kuɗaɗe sun zo maka. To kin ga sai sana'ar hannu, wanda me zaka ga Allah yana rufa maka asiri ta abubuwa da dama. Kuma dama me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga masu irin sana'ar hannu. To kun ga irin wannan, duk wanda ya dage ya tsaya, kar ka ɗauki girman kai. Idan ka ce za ka ɗauki girman kai, ko kai ka isa ko kai baka za ka yi me ba, to haka za ka yi ta shan wahala. Shine a ƙarshe za ka dinga ganin matasa suna shan wahala a rayuwarsu. Mutum shi ya dage sai gwamnati ta ba su aiki, to kuma gwamnatin ba iyawa take, musamman irin wannan zamani da muke ciki yanzu. To shawara ta ga matasa shine su dage, su jajirce, ka cire girman kai ka ajiye, ka nemi na kanka, ka cire girman kai. Girman kai rawanin tsiya ko? To in ka tsaya da girman kai, haka za ka yi ta shan wahala a rayuwa. Eh, muna buƙata. Problem da yake faruwa irin wannan, zaki ga akwai abubuwa da dama da aka yi kuma ake kai ake yi. To yanayin gwamnatocin namu ne, zaka ga sai a faɗi magana ku yi rushing a kanta, a ƙarshe zaka ga wannan abubuwan ba samuwa suke ba. Saboda me? Wani lokaci idan baka da godfather irin wa'innan abubuwan da ake, sai kaga baka samu. Za ka yi ta following, sai ka ga wasu su can ba ma sana'ar su bace, sun yi filling ɗin irin wannan forms ɗin, sai ka ga su kawai ake ba, su kawai ake ba. To kin ga irin wannan shi isa za ga wani lokacin idan kai ƙoƙarin ka yi, idan kai ƙoƙarin ka yi, sai ka ga kana bibiya, kana bibiya. Ba mu sani ba dai, nan gaba dai muna nan dai da wasu irin wa'annan abubuwan, muna ta ƙoƙari. Idan Allah ya sa an dace an samu, to kin ga dai alhamdulillah muna buƙata. Idan kuma ba a samu ba, to ba abin da za a ci. Eh, a sosai kuwa, gaskiya muna yi sosai, ba ma muna iya yi ba, muna yi sosai. Don alhamdulillah, duk wanda ka shiga kai biyo ni a shafinmu na Facebook, Na Turaki Yusuf, za ka ga yanayin ayyukanmu. Sannan in ka shiga Instagram, nan ma ka shiga Turaki Furniture, nan ma za ka gan mu. Sannan in ka shiga Imo, nan ma in ka shiga Turaki Furniture, nan ma duk za ka gan mu. Dan gaskiya alhamdulillah, mafi yawanci rayuwa yanzu ta canja ma. Mafi yawanci ni gaskiya ban ma damu da wani irin street customer ba. Ni duk kusan kwastomomi na online ne, magana ta gaskiya. Wani duk abin da kamar nake gaya miki shine mutum ka tsaya ka riƙe gaskiya. Wani bai taɓa ganin ka ba zai turo maka kuɗaɗe. To idan baka riƙe gaskiya ba, kaga ai ka kashe kanka ko? Duk da za ga mafi yawanci akan ɗan haɗu da irin wa'annan matsalolin na online, ka tura mutum kuɗi ka ji shiru. To alhamdulillah, mu dai a yanar gizo ba abin da mu ce sai dai alhamdulillah gaskiya. To alhamdulillah, duk wanda yake so ya siyi yanayin kayan furniture ko kake da wata matsala da kafintoci, ka ba su kuɗi an cinye, to gaskiya in dai ba wai son ranka ba ne, saboda akwai wanda zaka ga matsalar su ci abu an ce za a yi a 200, kai sai a wani ya ce ma 150, sai ka tura masa kuɗi. A wannan lokacin yana da damar da zai yi amfani da kuɗin. To da ka tura masa kuɗin shikenan, sai ka daina jin shi. Kin gani kuma wannan abun ba zai yiwu a haka ba. To alhamdulillah, duk wanda yake da buƙatar irin wannan, ya samu irin wa'annan matsalolin, to zai iya zuwa ya same mu a nan bayan Jifatu, kusa da Ummi Plaza, Ɗan Tata Plaza kenan, sunan Ɗan Tata Plaza mu kenan, number 11. Zaka ga signboard ɗin mu Turaki Furniture. To insha Allahu duk wata matsala in Allah da za mu yi ƙoƙari mu kawo maka da ita. Sannan ga wanda ma ba wani kuɗi gare su sosai ba, kuma suna da ragowar lokacin da za a yi bikin, za su iya zuwa su dinga ba da kuɗaɗensu a hankali, a tara musu, ana rubuta musu rasin zuwa lokacin da bikin zai kasance, sai su zo a yi musu wannan. Duk muna irin wannan adashin gatan. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana bukatunmu. Allah ya taimaki wannan gida, ya ɗaukaka shi, ya kare mu da dukkan sharrin wasu abubuwa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.